على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
نعم. الفصل السابع.
Fasali na bakwai.
الإخبار عن القرون السالفة.
Shine ba da labarin Alƙur'ani da ƙarnoni, zamanai da suke sun gabata.
الوجه الرابع.
Wal umamul ba'ida, da al'ummatan da yake ta yi nisa.
نعم.
Fuska ta huɗu daga fuskan nan ta gajiyarwar Alƙur'ani.
ما أنبأ به من أخبار القرون السالفة.
Irin abin da Alƙur'ani ya ba da labari da shi daga zamanan nan na wayanda suka gabata.
والأمم السالفة.
Da al'ummar da daga ta halaka.
والشرائع الداثرة.
Da shari'o'i wanda yake sun dankare ba ma a jinsu.
نعم. مما كان لا يعلم منه القصة الواحدة إلا الفز.
Irin abin da yake ba wanda zai san wannan kissa guda ɗaya sai mutumin da yake guda ɗaya tan a cikin al'umma.
من أخبار أهل الكتاب.
Daga manya-manyan malaman nan na ma'abota littafi, su ne Yahudu da Nasara.
الذي قطع عمره في تعلم ذلك.
Wanda yake ya ƙarar da rayuwarsa cikin sanin ma'anar hakan.
ويورده النبي صلى الله عليه وسلم على وجهه.
Sai a samu Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ba da labari da abin da yake wakana ko abin da ya faru a cikin waɗancan littattafai da waɗancan al'ummatai da suka gabata.
نعم.
Ba tare da ya taɓa karanta littafi ba.
نعم.
Ba tare da ya taɓa koya ba ko ya ji daga wajen wani.
نعم.
Tsantsar mu'ujizar Alƙur'ani.
نعم.
Ane tambaya kan abin sai manzon Allah ya ba da labari.
نعم. ويأتي به على نفسه.
Sai Annabi ya zo da shi irin yadda yake a cikin littafin Attaura ko Injila ba tare da ya taɓa duba ta ba.
نعم.
Kuma sun zo sun masa tambaya ne dan a ƙurista shi, a ƙure shi, a ji cewa annabin Allah ne, bara mu ji.
فيعترف العالم بذلك بصحته وصدقه.
Sai a samu malami a cikin Yahudawa ko Nasara sai ya gazgata abin da Annabi ya faɗa, ya ce yadda Annabi ya faɗa haka yake mu a cikin littafin.
نعم. وأن مثله لم ينله بتعليم.
To irin wannan mu'jiza manzon Allah bai same ta ta fuskar koya ba.
وقد علموا أنه صلى الله عليه وسلم أمي.
Kasancewar Annabi sallallahu alaihi wa sallama annabi ne mai takama da wahayi, kuma sun san haka.
نعم. لا يقرأ ولا يكتب.
Baya karatu, baya rubutu. Wala takhutuhu bi yaminika idan lartaba al-mubtilun.
نعم.
Allah ce da ka iya rubutu ko ka iya karatu, to da sai su kokwantan cewa koyar karatun kai.
نعم.
Wannan abin da kake faɗa zai ce to a littafi kaza ya duba ya gano, shi yasa da ya shiga gida ya haddace, yanzu ya zo ke karanta mana.
نعم.
A'a, bincike a maktaba kaza da littafi kaza, shi yasa yanzu yake faɗa. To shi ba haka ba ne ba.
نعم.
Annabiyul ummi.
نعم.
Annabi mai takama da wahayi.
نعم.
Abin da ya faru shekara 1000 sai baka labari.
نعم. ولا اشتغل بمدارسة.
Kaji ba shi Annabi bai taɓa shagalta da koyon karatu ba.
ولا مثافنة.
Bai taɓa kogayya da ilimi ba.
ولم يغب عنهم.
Amma ba bai taɓa fakuwa daga cikin ƙasar Larabawa ba.
نعم.
Bai taɓa zuwa wani guri ba zai a ce ya je ya koya, bai taɓa ba. Yana nan a gabansu ya taso, a tare da su aka haife shi, ya taso ya girma har Allah ya aiko shi, bai taɓa fita daga garin Makka ba.
نعم.
In ba shan ba suka je yana shekara 12.
نعم.
Daga nan aka je shekara 20, sanda ya je da lokacin na naka je shekara 23. To daga nan bai ƙara fita wani guri ba. Kuma duk tafiyar da ake tare da su da ayari manzo Allah yake tafiya. Ba wani tafiya ce shi kadai ba, bari a ce an zage an koyar da shi, da haka yanzu ya zo yana kalubalanta su. Sun sani bai taɓa zuwa ba. Da ya zo ya ce musu ya je Baitul Muqaddas ma ai gangan ko akai. Mun san tun da kace baka taɓa zuwa wannan gurin ba. Ba mu labarin yadda gurin yake. Saboda sun san labari da tarihinsa, bai taɓa tsallakewa ya je ba.
نعم.
Amma ga shi na ba su labarin jiya da daddare ya je har ya dawo. To sai suka ce ba su yadda ba.
ولا جهل حاله أحد منهم.
Kuma babu wani daga cikin Nasara ko Yahudawa ko Qurayshawa da ba su san manzon Allah ba.
نعم.
A'a, ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Yadda ka san ɗanka da ka haifa haka suka san manzon Allah. Tun yana yaro in ya wuce wannan sun san annabin Allah ne. Tun daga ran da aka haife shi, da ya je shan irin abubuwan da aka yi masa lokacin tafiyarsa ta farko yana shekara 12 da amminsa ya dawo da shi. Duk muna zuwa makarantar Islamiyya mun san wannan kisa. Suka gan shi suka ce wannan shine Yahudawa suke nema, ko ma da abinka.
Ya dawo da annabi bai kowa ba sai shekara 23 da 4 sanda zai auri Nana Khadija. Shi ma a nan ba irin tuggun da ba su yi wa annabi ba, amma Allah ya ƙetare da manzon Allah.
نعم.
Saboda haka ya arifu na Allah ya ce ƙarya suke, sun san annabi yadda suka san ƴaƴansu. Kai ko yanzu muryar ɗanka in ka ji ka san shi ne. Akwai abin da in ka shigo gida kaga an yi a cikin ƴaƴanka ka san wane ne wannan abu. Ba a gaban ka amma ka san wannan wane ne yayi maka kawai. To haka suka san manzon Allah ciki da bai. Kawai ƙiyayya da hasada ita take hana su su bi manzon Allah.
وقد كان أهل الكتاب كثيرا ما يسألونه صلى الله عليه وسلم
Wannan ne ya sa mafi yawa daga cikin ahlul kitabi, Yahudu ko Nasara, sukan zo wajen annabi suna tambayar sa labari daga cewa me abu kaza ya Rasulullahi.
عن هذا فينزل عليه من القرآن ما يتلو عليهم من
Fa yunzalu alaihi, sai a saukan masa da alqur'ani irin abin da zai karanta a gare su, kuma ya zamanto ana ta yi har ila yawmil qiyamati.
نعم، كقصص الأنبياء مع قومهم
Kamar kisoshin annabawan da suka gabata tare da jama'ar su
وخبر موسى والخضر.
Da irin labarin Annabi Musa da Sayyidina Khadiru, Allah ya kare da gare su.
آمين.
Zai tambaye shi, mun san dai baka san Annabi Musa ba, to ba mu labarin Musa, an ce sun haɗu da wani mutum, wane ne wannan mutum ko me ya faru a tsakaninsu? Sun sani an ba su labari abin da Annabi Musa ya faru tsakaninsa da Halliru. An tambayi Annabi Musa, wane ne a alama ahalil ardi, wa ya fi ilimi yanzu a doron ƙasa?
نعم.
Sai Annabi Musa bai mai da lamarin zuwa ga Allah ba, sai yake cewa shi ne, saboda ganinsa yana wato ainihin zance da Allah. Sai ce ana a'lamu ahlul ardi. To sai halarar Allah ta yi kishi, ba don kuskuren Musa ba, sai don ta'adibi ga Musa da kuma sauran al'umma.
نعم.
Sai aka ce masa a'a, akwai abdun min ibadina ataina, mun akwai bawa daga cikin bayinmu, mun bashi abin da ban baka ba.
نعم.
Kuma je kama gunsa kai ɗalibta, duk da kai kana da matsayin annabi mursali ulul azmi na uku a duk halitta Allah, to je ka gunsa kai ɗalibta ka san abin da baka sani a wajenmu ba. Shi Annabi Musa ya taho gurin, ya ce to ya zan na san shi? Aka ce inda guzurinka ya ƙare, inda duk dabararka da guzurinka da abin da kake da shi ya ƙare, to a nan shi kuma za ka same shi. Haka nan Musa ya ɗauko ɗan uwansa ya taho tare da shi, suka taho suna, aka ce ya sami kifi ya tafi da kifi. Wannan da kisa doguwa ga tana a cikin Alƙur'ani. Haka aka je Annabi Musa ya je ya haɗu da Halliru, sanda ya je Tirmizi da ya tashi zai kawo kissa, kusan gaba ɗayan kissar ya kawo a ƙarshen littafinsa da yake bayani akan tafsirin Qur'an. To da ya zo tafsirin sai ya kawo wannan kissa. Imam Tirmidhi yake cewa da Annabi Musa ya zo wajen Annabi Hilur ko Sayyidina Hadiru, tunda shi Haliru ittifaki na malaman musulunci sun ce ba annabi ba ne. Shi yasa ma zaka ga sufaye suna da yawan wato cewar sun haɗu da shi Sayyidina Hidiru, musamman ma a mausimul hajji, wajen aikin hajji. Za ga wani sufi in Allah ya masa tadaruki sai ya ce ya ga Halliru, sun haɗu da Sayyidina Halliru har sun yi mu'amala da shi.
نعم.
Don wasu sun ce shi Sayyidina Hallirun ma zai tsawon rayuwa har shi ne wanda Dujal zai kashe shi kuma ya raya shi, ya ce da shi ni ne Allah, shi Judal. Sai Judal, sai annabi Halliru ko sai na Halliru sai ce a yanzu ne ma na sake tabbatarwa kai ba Allah ba ne. To shi zai yi tsawon rai kuma yana nan yana yawo a duniya a bisa fahimtar sufaye da yawa da wasu kuma malamai da musulunci. To Annabi Musa da ya je samu Hilir yayi sallama, inda ya je da shi da ɗansa, atina ga za ana ko ba mu abincinmu.
نعم.
Ya ce ina, ai inda muka zauna nan Allah nan ne ma'ul hayati yake, nan ruwan ya taɓa wannan kifin da aka gasa aka soya za mu ci, ruwan gurin shine ma'ul hayati, duk abin da wannan ruwan ya taɓa sai ya rayu. Shine wannan ruwan sai ya taɓa wannan kifin, sai kifin ya kama guri ya tafiyarsa. Sai ya ce ai zalika ma kunna nabgi, ai nan muke nema, fartadda ala asarihima. Sai ce to mu koma mu dawo. Suka dawo da kallakina min safarina haza nasaban, kai mun wahala a wannan tafiyar. Shine suka sami annabi ko sayyidina Halilu Salamu alaikum. Ya ce wa alaikum salamu. Musa, sai yanzu aka zo? Ya ce a wa ya gaya maka ni ne? Ce a wanda ya turo ka shi ya sanar da ni. To halatta biyu ka ala an ta'allimani ma ullimta rushda. Yanzu zuwa ne ɗalibta ka bani wani ilimi da Allah ya baka. Sai ce lan tastadiya, ba za ka iya biyayya a gare ni ba, ba za ka iya tafiyan nan ba, wannan tafiya ce tafiya kurum. Ya ce a zan iya. Ya ce in to fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in hatta uhdisa laka minhu. To sharadi Annabi Musa, in za ka bi ni ba a tambaya ta, kawai ka bi ni, ka ji ni, ka ganni, Kawai kai imani.
Kawai.
Ya ce a in dai wannan ne ya babu komai, zan iya. Annabi Musa suka tafi da Annabi Haliru za su tafi, suna tsaye a bakin kogi yadda Qur'ani ya ba da labari. Aka ki ɗaukar su, suka yi ni a bakin gari, bakin kogi, sai wasu mutane suka zo da sabuwar jirgi. Tafiya ya ce zo taimaka mana, suka hau suka sa kayan su. An je tsakiyar jirgi ana tafiya, kawai hannu sai ya ɗauki ƙatuwar guduma ko wani dutse sai ya fasa tsakiyar jirgin nan, sai ruwa ya dinga shigowa ciki bil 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 bil. Hab Musa ya ce haba bawan Allah, Allah ya mutu a ƙi ɗaukan mu ka taimake mu kuma kai musu asara. Sai ce me na gaya maka, ba na ce ka bi ni kai shiru ba? Sai ce to na yi shiru, ba zan kuwa tambaye ka ba, zan kuwa tambaye ka. Aka yi ta kwarkwar ruwa ana zubarwa, aka yi ta kwarkwar ruwa ana zubarwa. Sai da suka sauka sun shiga cikin gari, ana neman inda za su sauka, a je nan a kore su, a je nan a kore su, aka ki ba su masauki ma a garin. Sun keto wata hanya, ba sai ga katanga za ta faɗi ba. Sai ce a a a a Musa tashi mai aiki. Aka kwaɓa ƙasa, aka yi komai, aka tada katanga, aka gine katanga. Ya ce to wanke jikinka mu tafi. Aka ce ba za mu karɓi ɗan ladan aikinmu ba, duk wannan wahalar da muka yi, sa hana mu abinci, sa hana mu masauki, ko mu zo musu wannan aikin? Ai ma laushi ta takhassa alaihim ajra, ai dan karɓi lada ko? Yace me na gaya maka? To idan ka kuma yin wannan na uku, magana ta yanke ni da kai, ba za ka iya tafiya da ni ba. Sai ce to na yi shi daga wannan, daga wannan in ma na sake to tafiya ta yanke, na yadda. Kenan Annabi Musa ana tafiya, suna tafiya, ana zuwa gari ko sai aka ga ga yaro cikin yara yana wasa. Hannu ya ce kaga shine fa wannan? Yace shine ne? Yace shine. Kafin Musa ya wannan ya danki wuyansa ya buga da ƙasa, yaro ya mutu. Lima qatalta nafsan zakiyata? Ce haba halin, yanzu ka kashe rai yaro da bai taɓa saɓan Allah ba, ka kashe shi a cikin jama'a. Ha, gaskiyar magana ce ha za fi ra'u baini wa bainaka. Sai Musa magana ta zo ƙarshe, ni da kai ba za mu ƙara wata tafiya ba, za ka iya bina ba, ba za ka iya bina ba. Sai ya ce to yanzu bara in baka labarin abin da ka kasa jurewa. Jirgin da aka fasa na farko, ba na fasa shi ba ne dan kaina, a zahiri na duban shari'a na fasa wannan jirgin saboda wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kullu sabinatin ne.
Na'am.
A gaba muna zuwa inda za mu sauka ɗin nan, sarkin garin ba abin da yake azzalimi ne, jira yake da ya ga sabon jirgi ya ƙwace. Su ko ba su sani ba, ni ko ba zan yi munafuncin sa ba, ko ina so in tsira musu da jirgin su, sai na fasa jirgin. Saboda ka in na fasa yanzu yadda ne musu wannan ba zai yadda ya karɓi wannan lalataccen jirgin ba, sai su ci gaba da cin abinci da jirgin su. Shi yasa ne musu wannan dabara, amma ka kasa haƙuri. Sai ce a babi kuma na haƙiƙa, sanda mahaifiyarka ta haife ka, ce wata aka yi ta ɗauke ka ta sa ka a cikin akwati ta jefa a ruwa, kuma ta ɗauke ka kana jinjiri ta jefa ka a cikin teku, ruwa ya tafi da kai. Duk a lokacin Allah ya kiyaye ka baka nutse ba, har ya kai ka gidan Fir'auna, har ka girma, har ya baka annabta, duk a sanadiyar wannan ruwan da aka saka. Ba wanda ya kai maka ɗauki sai yanzu ne da aka fasa jirgi kake tunanin za ka lime, ashe jirgi ne yake ɗauke da kai ba Allah ba. Kace to kai yadda Allah ne yake ɗauke da kai yake juya ka ba jirgin ba. Da jirgin zai lime, da wancan da aka saka kana jinjiri baka san komai ba, da shi ne a haƙƙu ma ka fara limewa. Yanzu ne kake tunanin kana da wata kuwa da dabara? Ai la hawla wala quwwata illa billah. Ka sallama wa Allah Musa. Sai ce na ji. Yace kuma wannan katanga da kaga mun tasar da ita, katanga ce ta marayu, ‘ya'ya ne babansu wa kana abuhuma saliha. Ƙarƙashin katangar Dinare ne, dukiyarsu ce, babansu zai mutu ko kakansu sai ya binne musu har sai sun kai munzalin balaga, sannan za a kimsa musu su sauke su. Amma kuma yanzu ga katangar ta tafi za ta faɗi, in ta faɗi mutane suka gani kwashe musu dukiyarsu za su, kuma ga su marayu. Shine sai ne musu wannan taimakon dan in kare musu dukiyarsu sai sun girma su ɗauka. Ka ji abin da ne musu taimako ne, kuma shi yasa kake cewa mu karɓi lada. Sai ce to kai ma fa kayi irin wannan sanda ka gudu daga wajen Fir'auna ka tafi wajen Annabi Shu'aibu, ƴaƴan Annabi Shu'aibu mata biyu suka zo wajenka, suka zo bakin rijiya za su ɗebi ruwa, suka kasa haɗa jiki da maza. Ƙyauren rijiyar da aka rufe mutum 10 suke iya buɗe shi, gugan ku sai an taru ake jawo shi, amma kai da kowa ya tafi ka gansu a bakin gurin ka tambaye su ka gaya maka, sai ka buɗe musu rijiyar da hannu ɗaya, kuma ka jawo gugan ka cika musu, sannan ka tura suka tafiya su gida. Babansu ya kirawo ka Annabi Shu'aibu ya ce ba za ka karɓi lada ba? Ka ce a'a, kai ba ka karɓar lada a aikin Allah, mu ne yanzu dan mun tada katanga za ka ce mu karɓi ladan Allah. Ya ce kai ma ka yi wannan tsakaninka da Allah. Sai ce rai kuma da kaga na kashe shi wannan yaron, yadda Turmuzi ya kawo, ya ce wannan yaro da kaga an kashe shi, idan Allah subhanahu wata'ala ya tsara cewa iyayensa mutanen kirki ne, amma suna bala'in ƙaunarsa, kuma in yaron ya girma zai juya addini, sassanadiyarsa iyayensa za su juye su koma kafirai. Shi yasa sai aka kashe shi, yanzu yana daga cikin ƴaƴan da za su iya ceton iyayensu a gurin Allah. Shi yasa sai Allah ya kashe su dan ya kashe yaron dan iyayensa su tsira. Sai ce kai kuma ni yaro na kashe bai zunubi ba, kai kuma babba ka kashe baligi. Ka manta sanda ka zo ka samu baƙin ɗin nan suna faɗa da Isra'ili,
نعم.
baƙi a Isra'ili ko baƙin ɗan ya kirawo ka ka kawo masa agaji, ga wani zai ɗora masa itace, yaron mai dafa wa Fir'auna abinci, ka zo da ya ƙi ka gaura masa mari, ya fawa kazahu Musa faƙaba alaihi, ba haka ka mare shi ya faɗi ya mutu. Wani sanadiyar wannan ma ita ce gudun da kai ka je ka da yayin Annabi Shu'aibu, ko ba shi ba ne ba, khaifan ya taraqab, ko ba haka kai bai ce haka akai. Yace to kai fa babba ka buge babba baligi kuma ya mutu, har sanadiyarsa mutanensa suka zo suna neman ka, ni kuma yaro ƙarami na kashe, wanne ne yayi ɓataccen aiki ne da kai? Sai to haza firaqu baini wa bainaka. Daga nan Musa ya sunkuye sujada ga Allah, yana ta tuba, yana ta tuba. Yasa ba a san mutum ya dinga tinƙaho da ilimi ko karatu. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila wa qul rabbi zidni ilma. Abinda Allah ya sanar da kai dan kankani ne daga irin abin da Allah tabaraka ta'ala yake da shi na ilimi. Duk sanin ka, duk matsayin ilimin ka, akwai fagen da har yanzu baka san shi ba, baka ko da na sunan sa baka taɓa ji ba. Ilimi ne kuma. Allah ya saka Imam Suyuti da alkhairi, lokacin yana rubuta tafsiri da ya kai munzalin balaga, sai ce zai rubuta tafsiri alkamil, duk wani ilimi da ya sani na musulunci zai zuba a cikin littafin. Ya yi alkawari aƙalla littafin zai kai kamar 500 na tafsirin alkur'ani. Kasanti yana ɗan shekara 14 ko 17 ya yi tafsirin Jalalaini da har yanzu muke karanta shi da azumi. Tafsirin Jalalaini yana shekara 14 ko 17, wasu sun ce ya balaga, wasu sun ce bai balaga ba, ya yi tafsirin Jalalaini. Shine ake cewa tafsirin Jalalaini. Ai Imamul Mahalli ne ya fara yin tafsirin, ya yi izifi 30 sai ya mutu. Sarki ya ce to a nemo wanda zai ƙarasa masa 30 ɗin. Kafin garin Misra aka rasa wanda zai yayi shaila, yayi shaila da wanda zai yi. Suyuɗi ya gaya babarsa ya ji shailar da ake yi, in kin yadda umma kai ni zan yi. A kai shi wajen sarki cewa zai yi ta akalle a raine, ya ce in an ba shi dama zai kawai ya tafi shi kenan. Sai ce sarki ya bar shi a gidansa kuma a ta kawo masa tawada da alƙalami da abin rubutu dan kai ya je gidansu a ce wani ne ya kimsa masa. A nan fadar gidan sarki aka ware ɗaki, Suyuɗi bai fito ba sai da ya hata wa Jalalaini. Ko ba za ka iya ganewa cewa ina ne na Suyuɗi ba, daga Bakara ne zuwa ƙala ko daga ƙala ne zuwa Nasi, ba za ka taɓa iya ganewa ba. Yadda wancan ya yi usulubin ɗan shekara 70 da wani abu, to haka Suyuɗi ya yi nasa yadda ya yi daidai wa daida, kai ka ce mutum ɗaya ne. Shi ne ake cewa tafsirul Jalalaini. To kuma dai Allah bai nufe shi ba, Saboda alkamalu lillahi. Eh, ai sunan ma da yasa dai ba zai yi iya yin alkamil din ba, cewa komai ya hada. To da yawan utitu min al-ilmi illa qalila. To Annabi Musa haka suka yi da Haliru. Sai aka zo aka tambayi manzo Allah, ba mu labarin wannan kissa. Annabi ya ba su labari, suka ce haka yake yadda ka faɗa, haka aka ba da labari a cikin Attaura.
ويوسف وإخوته.
Haka nan kissan nan ta Annabi Yusuf da yan uwansa, ita ma kissa ce mashahuriya, kowa ya santa, abin da ya faru tsakanin Annabi Yusufu da yan uwansa.
Na'am.
Inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fa yakidu laka mi kaidan. Ka ƙyale. Sai aka ci gaba da ba da labari sukutun guda. Allah ya saukan masa da ya sauko da manzon Allah sura, tambayar annabi akai, ka san labarin Yusufu? Ka san labarin Yusufu da yan uwansa? Annabi ce na sani. Shikenan sai Allah ya saukan masa da surar sukutum tun daga haihuwar Annabi Yusuf har ƙarshe, sai da Allah ya ba su labari dan ya gajiyar da su, ya nuna musu a Qur'ani akwai labarin ku, fihi naba'ukum wa naba'u man ba'dakum wa naba'u man qablakum. Akwai labarin ku a ciki, akwai labarin waɗanda suka gabace ku, akwai labarin wanda za su zo a nan gaba. Duk abin da zai faru daga nan zuwa alkiyama akwai shi a cikin Alqur'ani. Kawai sai dai ilimi ne Allah bai sa an kai ba. Wasu hasiyoyin ma ba yanzu ne za a gansu ba, sai a nan gaba. Ba a taɓa zuwa duniyar wata ba. Sai da Shehu Ibrahim ya bayyana, sai aka gaya masa ya je Misira, suka tsare shi a iyakar, wai an ce za a je duniyar wata. Ya ce ƙwarai kuwa, ai Allah ma ya faɗa tuni a cikin Alƙur'ani. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, in an samu sababin da za a iya zuwa, ai za a iya zuwa. La tanfuzuna illa bi sultan. Ba za a iya zuwa ba sai an samu matattakala da abun hawa. In yanzu an samu abun matattakalan, Allah ya ce da ma za a iya zuwa. Ba kan an jefa wani abun mamaki ba ne.
Na'am.
So kisa Annabi Yusuf har yadda ta faru da Annabi Yusuf da ƴan uwansa, da ƙarshen yadda abin da ya karanta, har da abin da Annabi Yusuf ya nema cewa shi annabi ne, kuma ya nemi ij'alni ala khaza'in al-ard inni hafizun alim.
Na'am. Wa ashabil kahfi.
Sai kuma kisar Ashabul Kahfi, ita ma tambayar annabi akai. Da ba tambaye shi ma ba zai ba da labari ba, dan bai ba da labarin ta ba. Sai aka zo aka tambaye shi, sun rasa yadda za su yi da annabi. Sai suka samu manya-manyan malaman su, da Allah ku ba mu wata gwiwa da za mu je wa annabin nan da ita, wanda in ya kasa za mu sarrafanta shi. Suka ce to ku je ku tambaya abu uku kawai, ku je ku tambaye shi abu uku, in ya ba da amsar su gaskiya annabi ne, ku haƙura, amma in ya kasa ba da amsa to ba annabi ba ne. Haka ne? Sai menene? Ya ce ku je ku tambaye shi, akwai waɗansu samari da suka fita a zamanin baya, aka neme su aka rasa, suka ɓata, ya ba ku labarinsu in ya san su. Na biyu, ku tambaye shi wani da ya kewaye duniya shi kadai, ya kewaye duniya bangon gabas zuwa bangon yamma, ya ba ku labari in ya san shi. Na uku, ku tambaye shi akan ruhi. Sai aka zo aka tambaye manzo Allah, suka yake aka yi ta shela, za su yi ƙure a haɗa a wajen annabi, za su yi ƙure. Aka taru aka cika dam, sai fa magana ta zo ƙarshe yau. Muna tambayar ka akan abubuwa guda uku, ka ba mu labari a kansu. Menene? Mutanen da suka ɓata a cikin kogo, aka neme su aka rasa, wasu samari. Sai ce ku je gobe zan ba ku labari. Sai aka mantar da shi, bai ce insha Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga goben nan sai da Allah tabaraka ta'ala litta'dibi wa tawjihil ummati, ba dan rasulullahi ba, dan mu, sai da aka shekara go aka kwana 15 ba yau manzon Allah wahayin suratul Kahf ba. Manzon Allah yana zaune cikin damuwa da tashin hankali da bakin ciki, sai har an fara yadawa. To ai da to shikenan, ai dama magana ta kare, dama wannan suka ce mu tambaye shi, in ya kasa ya cika ba annabi ba. Sai a rana ta 15 an idar da sallah, sai manzo Allah sallama ya juyo ya ce to sai ga Jibril ya sauka. Ya ce Jibril ya haka? Ya ce ai ma ta rizal labi amri, ai mu ba ma sauka sai an mana umarni. Umarni aka yi mana aka ce mu sauko, sai yanzu aka yi mun umarni aka ce na zo, to ga ni na zo. Shine aka sauko da manzo Allah, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa.
Ka gani, mu ake gaya wa duk abin da za ka yi ce ne insha Allah. To wannan abin da manzo Allah ya faɗa ba, sai da aka yi sati 2 da kwana 1, sannan sai aka fara bashi labarin Ashabul Kahfi. Mutane ne masu kaza, su kaza ne da karansu, wa kalbuhum basidun zira'aini, kaza kaza, wa salisuhum kalbuhum rabi'uhum, haka aka yi ta manzo Allah labarin su. Suka ji yadda yake a cikin littafin Attaura, haka manzon Allah ya ba da labari. Yana gamawa, wa yas'alunaka an Zilqarnayn, shikenan sai manzo Allah ya fara ba da labarin Zilqarnayn. Shine wanda ake ce masa sarki mai ƙaho, ko za ka ji suna ba da, muna yara ana ba da labarin kisarsa, amma Qur'ani ne ya ba da labarinsa, wanda shi yana daga cikin mutane lokacin su Ashabul Kahfi, lokaci ne na Daƙayanus. Dan shi Zulkarnain yana daga cikin wanda suka kewaye duniya da shi da Bukta Nasar. Amma shi Bukta Nasar, jirgin da ya ɗauka sai da ya shekara 7 yana tafiya a dandaryar ruwa. Dandaryar ruwa yana shekara 7 bai gama gane ƙarshen duniya ba. Shi Bukta Nasar ba musulmi ba ne. To Allah tabaraka ta'ala dai ya ba wa manzo Allah sallama labari yadda Zulkarnain yake. Wa yas'alunaka anir ruh, sai ce qul ruhu min amri rabbi. Manzo Allah ya ba su labarin yadda ruhi yake, da duk suka ji yadda annabi ya faɗa haka yake a littattafan baya. Saboda haka wannan mu'ujiza ce ta Qur'ani, mu'ujiza ce ta manzon Allah.
وذي القرنين.
Shine Zulkarnaini.
ولقمان وابنه.
Wanda shi Zulkarnaini ake kiransa da suna ma Sa'abu, Sa'abu ake kiransa bini Mura'in, Sa'abu bini Mura'in. Wasu suka ce wannan shine sunansa.
نعم. ولقمان.
Sai kuma sayyidina Luqmanu da ɗansa, Allah ya ƙara yadda gare su.
وأشباه ذلك من الأنباء.
Shi Luqmanu ba annabi ba ne, kamar yadda yake a tsarin mazhabar Imamu Maliku, shi ake kira Iskandar, ko kuma shi ake kira Luqmanu da shi da ɗansa, to ba annabawa ba ne. Duk da yake ga sura guda a cikin Alƙur'ani, to ba annabawa ba ne, waliyi ne ko wani bawan Allah ne daga cikin ƙasaitattun bayan Allah. Domin kamar mai littafin na fiƙihun nan yana faɗa cewa Luqmanu waskandaru laisa auliya fi arjahil aqwali lakin auliya, ko Luqmanu waskandaru laisa anbiya fi arjahil aqwali lakin auliya. Yana cewa sayyidina Luqmanu da shi Iskandaru, wannan Zulkarnaini ɗin nan, ba annabawa ba ne, ana riskar da su a cikin waliyan Allah, amma ba annabawa ba ne a zancen da yake ya fi shuhura. Kamar Misbahu Saliki a littafin nan na fiqh za ga ya kawo wannan magana, kuma galibin dukkan malaman tauhidi sun tafi akan cewa sayyidina Luqmanu da sayyidina Zulkarnaini ba annabawa ba ne ba, waliyai ne daga cikin waliyan Allah. Allah ba mu albarkar su.
نعم. وأشباه ذلك من الأنباء.
Da irin waɗansu labarai masu kama da wannan.
وبدء الخلق.
Da irin ma ya aka yi aka fara halitta ne, farkon halitta. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. Manzo Allah yake gaya musu, ai farkon halittar Allah ni ne, dan ni na fara gaida Ubangiji.
نعم. وما في التوراة والإنجيل.
Sai su zo su tambayi manzon Allah menene labarin abin da ke cikin Attaura da Injila da Zabura da Suhuf Ibrahima da tarihin Annabi Musa.
وصحف إبراهيم وموسى. مما صدقه فيه العلماء بها.
Da irin abin da manyan malaman suka dinga gaskata manzon Allah.
Na'am.
In annabi ya faɗa ce haka yake, kar ku ja da Muhammadu, haka yake.
Na'am.
Su sun san wallahi baya faɗan magana da ba daidai ba, amma hasada ta hana su miƙa lamarin su ga manzon Allah.
ولم يقدروا على تكذيب ما ذكر منها.
Ba su taɓa samun ikon ƙaryata abin da manzon Allah ya zo musu da shi ba.
بل أذعنوا لذلك.
Bari wasu daga cikin su ma sun miƙa wuya cewa abin da annabi ya zo da shi gaskiya ne.
نعم. فمن موفق آمن بما سبق له الخير.
Daga cikin su akwai wanda yake ya dace ya yi imani da abin da manzon Allah ya zo da shi har ya musulunta.
نعم. ومن
Wa min shaqiyyin mu'anidin hasidin.
شقي معاند حاسد.
A cikin wayannan Yahudu da Nasara da Qurayshawa akwai wanda yake taɓaɓɓe, mai taurin kai, mai hasada ga manzon Allah.
Na'am.
Sai da bai samu dama ya musulunta ba, Allah bai azurta su da musuluncin ba, tare da sun san gaskiya yake.
Amma dai su abun kunya ne a ce ana ganin su tare da annabi. Su abun kunya ne a ce wai sun bi manzon Allah. Su ya ƙare musu abun kunya. Ya ƙare abun kunya. To wanda aka ce ba dai wuta bace, ya ɗauko hannunsa ya sa a wutan ma. Sai da taci taci kawai sai ya ɗauka ya murmushe ya goge, ce ba dai wuta bace ba. Akan wannan sai mu dinga jin tsoron wannan yaron, wal iyazu billahi. To wutan yake gani, saboda duk kafircin da zaka yi a nan an yi shi a baya. An yi shi a baya, makiyan suna can baya sun wuce.
ومع هذا لم يحك عن واحد من النصارى واليهود على شدة عداوتهم له وحرصهم على تكذيبه.
Tare da haka, in ji alƙali, ya ce ba a taɓa hakaito mutum ɗaya daga cikin Yahudu ko Nasara tare da tsananin ƙiyayyarsu ga manzon Allah, tare da tsananin soyayyarsu a kansu ga sun ƙaryata annabi.
وطول احتجاجه عليهم.
Da Da irin tsawon jayayyar da suke da manzon Allah.
بما في كتبهم
Da irin abin da ya zo a cikin littattafansu.
وتقريعهم عليهم مصاحفهم.
Da ainihin yadda suke ƙarfasar annabi sallallahu alaihi wasallama da irin abin da ya zo a cikin littattafansu.
وكثرة سؤالهم
Da yawan tambayoyin da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وتعنيتهم
Tihim da irin wato wulakanci da rashin kunya da suke yi a gaban annabi.
عن أخبار أنبيائهم.
Dangane da labaran annabawansu.
وأسرار علومهم.
Da asirin nan na ilimansu.
ومستودعات سيرهم.
Da irin yadda abin da yake ɓoyayye a cikin tarihin nan nasu.
وإعلامه لهم
Bi makatubi shara'i'in, da sanarwarsu ko sanarwar annabi sallama da abin da yake a rubuce a cikin shari'o'insu.
ومضمنات
Kutubihim, da irin abin da littattafansu suka kullo.
مثل سؤلهم عن
Misal su'alihim anir ruhi, misalin tambayar da suka yi wa manzon Allah dangane da ruhi.
وذي القرنين.
Da tambayar da suka yi wa manzon Allah game da Zulqarnaini.
وأصحاب الكهف.
Da tambayar da suka yi wa manzon Allah dangane da Ashabul Kahfi suwaye.
وعيسى.
Da ma yadda suka tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama wai waye annabi Isa.
نعم.
Me annabi Isa suna tambayar sa ruhul lahi, to ya ba su labarin su. Sai manzo sallama ya ba su labarin wato ainihin tarihi da bayani akan annabi Musa tun daga haihuwarsa, tun daga samun cikin sama. Mala'ika ne ya zo ya yi busa a jikin mayafi ko a rigar ma'aifiyarsa Maryam. Sai ta samu ciki da shi. Kuma ta zo ta haihu ita kadai. Ta zo ta haihu ita kadai a gindin bishiyar dabino, har ma Allah ya ce ta matsa ta jingina da zuwa dabina, fa khuzi ilayki ko bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutban janiya. Dabinan ta matse, dabinan ya karkada ya zubo, ta ɗauka ta ci, naƙuda ta mata sauƙi, aka haife shi. Ana haifarsa ya ce inni Abdullahi ataniyal kitabi waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. To a lokacin ya gaya musu ga yadda manzon Allah yake, sannan kuma Allah ya aiko ni a matsayin annabi, zan tashi, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, duk ya gaya musu, kuma sannan ma zan mutu. Yace to wannan zalika Isa ibn Maryam qawlal haqqi allazi fihi yamtaruna. Allah ya ba da labarin tab, suka ji yadda yake a Attaura, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ya ba da labari a cikin Alqur'ani. Suka ce to wannan maganar abin da ka faɗa yayi daidai da abin da ke cikin littafin mu, amma dai kai ne ba za mu yarda da kai ba. In fa ya faɗa muku bashiran bi nabiyati min ba'di ismihi me ya gaya muku ni ne Ahmad, amma dai ba su yadda ba. Sai sa wanda suka yadda suka yadda, wanda ba suka yadda ba ko ba su yadda ba. Hadda wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Sai da manzo Allah ya gaya musu ba a kashe shi ba, kuma yana nan a raye, kuma Allah ɗauke shi, duk ya musu bayanin yadda annabi Isa yake. Wasu suka yadda, wasu kuma ba su yadda ba. To tambayar su aka yi, manzo Allah kuma ya ba su labari da shi.
Wa hukumar rajimi.
Da irin abin da aka faɗa na ayan nan ta jifa ga wanda ya aikata alfasha ta ainihin alfasha ta zina. Cewa mutum a jefe shi, haka yake a cikin littafin Attaura. To da suka suna karantawa suka rufe gurin, sai daga baya Abdullahi, ɗaya daga cikin akhbaru nasu, ya ce ya Rasulullah, ya ɗauke hannunsa, yana ɗauke hannunsa sai gashi. Ya ce akwai ayatul da take magana akan jefe maɓannaci da maɓannaciya. Manzo sallama ya ce to gashi kuma a cikin littafin naku ai haka yake, haka yake abin da ke cikin littafi na Alqur'ani.
Na'am.
وما حرم إسرائيل على نفسه.
Haka na sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wai menene Isra'ilu ya haramta wa kansa? Wai Isra'ilu?
نعم.
Isra'ilu shine Annabi Yaqub. Annabi Yaqub shi ake kira Isra'ilu, illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi. Annabi Isma'ilu shi Annabi Yaqub shine Isra'il, wato dukkanin annabawa da suka zo wato ‘'ya'ya ne ga Annabi Yaquba. To nan duka ‘'ya'yan nasa su ne annabawan Bani Isra'il. Shi kuma ainihin kansa Annabi Yaqubun shine ake kira Isra'ilu. To me ya haramta wa kansa? Yana da ɗan uwa Annabi Yaqubu, shi ma ana kiransa da suna Isu. To ƙiyayya da hasada sai ta gwamutsa ga Annabi Yaqubu ga wannan ɗan uwa nasa. To wannan ta sa abin ya ƙi daɗin zama tsakaninsu. Sai Annabi Yaqubu ya tashi ya yi hijira daga birni sai ya koma ƙauye, ya bar wannan ɗan uwa nasa Isu a cikin gari. Shine dalilin zuwan Annabi Yaqubu ƙauye. Amma Allah baya aiko annabi ɗan ƙauye. Shi yasa a cikin suratul Yusuf ya ce waja'akum minal badawi, gashi Allah ya zo min da ku daga ƙauye. Sai ya ce ah, to ashe kenan ƙauyawa ne so sa Annabi Yaqub. A'a, dalilin wannan kissa rigimar da ta faru tsakanin ɗan uwansa ɗin da yake masa hasada shine Annabi Yaqub ya koma ƙauye. To komawarsa ƙauye shine ya zauna a garin, wato a wannan ƙauye. To sai ya tashi ya ce yana so zai je Baitul Muqaddas lami lafiya, kuma ya yi wa Allah alkawari idan Allah ya azurta shi da zuwa Baitul Muqaddas lafiya to zai yanka ɗansa na ƙarshe da ya haifa. Shi ma yi wannan bakancan, zai yanka ɗansa na ƙarshe da ya haifa. To shine dalilin komawarsa ƙauye. To da ya taso ya to Baitul Muqaddas, ya zo zangon ƙarshe da zai shiga Baitul Muqaddas, kuma wannan ɗan Annabi Yusuf ne. To kuma Allah ya shirya ba za a yi haka ga Annabi Yusuf ba, sai Allah ya sa masa cutar kurkunu a kafarsa. Shine sai zauna yana ta cutar kurkunu har a haka da wannan lalurar ya shiga Baitul Muqaddas. Kaga magana alƙawarin da ya bakance ai ta ne ta sauka. To sai aka kawo raƙuma ana yankawa, sai aka ce ai cin naman raƙumi yana ƙara wannan ciwon, baya sabauta warkewa ga mai ciwon kurkunu. Shine sai Annabi Yaqub ya ce to ya daina cin naman raƙumi. An fahimta? To wannan hana kan nasa da yayi, ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, to shine wannan. Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il illa ne ma harrama Isra'ilu, to shine wannan naman raƙumi.
وما حرم عليهم من الأنعام.
Da ma irin abin da aka haramta musu na daga dabbobi.
ومن طيبات كانت أحلت لهم.
Da kuma irin abin da Allah ya halatta musu na ainihin tsarkaka daga kayan itaciya da nau'o'in abinci. Fa hurrimat alaihim bi baghihim, sai suka haramta wa kawunan su ci.
نعم. وقوله ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل.
Da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin littafinsa mai tsarki da yake faɗa ka masa a zalika masaluhum fit tawrati wa masaluhum fil injili. Menene? Ka zar'in akhraja shada'ahu fa azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zarra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Wannan nuna da haka take a Taura, haka take a cikin Injila. Sai manzo Allah ya biya musu yadda ka karanta, ku koma littafin ku, haka aka ga annabawan. Shi dukkan littattafan da Allah ya saukar ya nuna isa cikin Alƙur'ani. In ka samu Alƙur'ani, ka samu Injila, ka samu Zabura, ka samu Sufi Ibrahim, ka sami Attaura, duk abin da Allah ya yi na littattafai 114 da ya saukar to suna cikin Alƙur'ani.
نعم. وغير ذلك من أمورهم.
Daga wani wa'annan daga cikin al'amuransu.
التي نزل فيها القرآن.
Wanda Alƙur'ani mai tsarki ya sauka da irinsu.
فأجابهم.
Sai kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su labari da wannan abin.
وعرفهم بما أوحي إليه.
Annabi ya ba su labari da abin da aka yi masa wa'ayi zuwa gare shi.
أنه أنكر ذلك أو كذبه.
Ba a taɓa rawaito ba wannan ankar zalika, duk abin da aka faɗa wannan jumla ce itiradiyya. Duk abin da aka faɗa shine wa ma'a haza lam yuhka an wahidin minan nasara Wal yahud ala shiddati adawatihim wa hirsin. Dinnan in kada kuma maganar nan za ta ajiye ka tare da tsananin soyayyar su na su da sun karyata annabi, tare da tsananin ƙiyayyar da suke wa manzon Allah, tare da yawan jayayyar da suke da annabi, tare da yawan tambayar ƙure da suke zuwa suke wa manzon Allah, tare da ƙoƙarin kada a tona musu asiri da abubuwan da suka rufe a cikin littafinsu, duk tare da wannan. Amma in annabi ya faɗa, ba a taɓa samun annahu an kara zalika au kazahu, ba a taɓa jin wanda ya ce ba haka ba ne ba. Duk yadda annabi ya faɗa, yana gama faɗa za su ce sadaqata, gaskiya ne abin da ka faɗa ya Rasulullahi.
بل أكثرهم صرح بصحة نبوته.
Bari ma da yawa daga cikin su ma sun aminta, sun tabbatar da cewa wannan abin da annabi ya faɗa shi annabin Allah ne.
نعم. وصدق مقالته.
Da gaskiyar zancen manzon Allah.
واعترف بعناده.
Amma wasu sukan itirafi da taurin kansu.
نعم. وحسده إياه.
Da hasadar da suke wa manzon Allah sai ta sace ta hana su miƙa wa annabi wuya.
كأهل نجران.
Kamar Yahudawan nan na Banu Najrana daga Nasara.
نعم. وابن سوريا.
Da Ibn Suriya daga cikin Yahudawa.
وابني أخطب.
Da ainihin ƴaƴan Akhdabu su ne Abu Yasir da kuma Uyayyu bin Akhdaba, su ne ƴaƴan Akhdabu ɗin.
نعم.
Waɗannan su ibnai Akhdaba ɗin, Ibnu su ko Abu Yasir ya musulunta, amma Huyayyun shine ake da tambaba a kansa bai musulunta ba. Shi ko Ibnu Suriya shine ai wanda ya ɗora hannunsa akan ayar rajam da aka zo ana karanta wa manzon Allah a cikin Attaura. To wasu sun yi inadi ba su yadda ba, wasu kuma sun miƙa wuya cewa annabi gaskiya yake.
وغيرهم.
Da waninsu.
ومن بات في ذلك بعض المباهتة.
Kai akwai waɗanda a cikinsu ma sun yi ƙoƙarin su ƙurista, su wofintarwa ga manzon Allah.
Na'am.
Duk da wannan abu, to sai kuma su ga abin ya ba za su zo su ɗau wani mataki na cutar da annabi.
نعم. وادعى أن فيما عندهم من ذلك لما حكاه مخالفة.
Sai suke yin dawa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ya saba da abin da yake gare su.
دعي إلى إقامة حجته.
To sai su buƙaci wai sai annabi ya kawo musu hujja.
وكشف دعوته.
Ya yaye musu rufin dawarsa.
وقيل له.
Sai suke cewa da su.
قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Sai annabi ya ce to ku zo da attaurar ku karanta. A karanta abin da ke cikin attaurar, ni kuma in karanta alƙur'ani ku ji.
نعم.
Sai su ga abin da suka karanta a cikin attaurar da shi ne a cikin alƙur'ani.
إلى قوله.
Har zuwa wadin annabi Allah Tabaraka wa ta'ala zalimun.
نعم.
Faqarra'a annabi sallama ya kwankwashi kawunan su.
ووبخ.
Annabi ya kurstar da su.
ودعا إلى إحضار ممكن.
Gaira mumtani, annabi ya ce ku zo da abin da za ku iya mana, abin da za ku iya wanda ya saba da abin da ke cikin alƙur'anin nawa.
نعم. فمن معترف بما
Faman mutarifin bima zadahu, akwai wanda yake itirafi da abin da ake jayayyar kansa.
نعم. ومتواقح.
Akwai mara kunya, akwai wanda mu itirafin sa zai ce ya yarda annabi annabin Allah ne kuma gaskiya ne abin da manzon Allah ya zo da shi.
يلقي على
Akwai kuma mutawaqqihin mara kunya.
نعم.
Mara kunya yulqa ala fadiyatihi min kitabihi yadahu, sai ya zo da littafi wai ce a nuna masa ma inda aka ce za a aiko annabi a cikin wannan littafin nasa.
نعم. ولم يؤثر أن واحدا منهم أظهر خلاف قوله من كتبه.
Ba a taɓa rawaito wanda ya ɗauko attaura ta saba da abin da ke cikin littafin manzon Allah ba.
نعم.
Ba a taɓa rawaitowa ba. In mutum ya sai dai kwashi kashin sa hannu ya tafi da jin kunya.
نعم. ولا أبدى صحيحا ولا سقيما.
Ba wanda ya taɓa bayyana ingantacce ko wanda yake wato saƙimi.
نعم. قال الله تعالى.
Sun bihi daga cikin littattafansu.
قال الله
Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. Allah sai da ya gaya musu. Ya gaya musu ya ce ku Ahlul kitabi ku zo fa ku ji na turo muku annabi wanda yake a cikin ku yana bayyana muku mafi yawan abin da ke cikin littattafan ku wanda ku da kuka kasance ɓoyewa kuka yi ba kwa so mutane ma su san shi.
نعم.
Ba ma kwa so mutane su gan shi sai ku dinga ɓoyewa, shi kuma Allah ya sa ya zo ga shi yana bayyana muku shi.
نعم. الآيتين.
Karanta ayoyin zuwa ƙarshe.
الفصل الثامن.
Na'am, fasali na bakwai.
نعم، التحدي والتعجيز. هذه الوجوه الأربعة من إعجازه بينة لا نزاع فيها ولا مرية.
Yace fasali na bakwai zai yi bayani.
يا لطيف. صلى الله عليه وسلم.
Allahumma salli ala
سيدنا محمد.